أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Permit me to stand on the already existing protocol and permit me to use my mother tongue in the presentation and sending the goodwill messages, as I always prefer my mother tongue if there is a chance to make use of it in any occasion or any event. And alhamdulillah, ina godiya ga shugabannin wannan taro, musamman shugabannin makaranta da suke nan, da kuma babanmu kwamishina na Science, Technology and Innovation, da kuma yayana Professor Ahmad Ilyasu, da manya-manyan malamai, da abokaina da ƙannaina daga cikin malaman makaranta, da kuma mahalarta wannan taro. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan gayyata da aka yi min matuƙa gaya, saboda a matsayina dai na injiniya, to a wani tudu a wani gangare dai sai na faɗo na zama educationist. Kuma alhamdulillah, sai ya zamanto ɓangaren tarbiyya na education ɗin sai yake rinjayar ɓangaren engineering ɗin. Duk a cikin rayuwata na yi ta ne zagaye ƙasashen duniya, na shigo a Najeriya ma zagaye state state, na ƙare rayuwata yawanci duk da ƙananan shekaruna as a site engineer. Kuma cikin ikon Allah sai na karkata ga tunanin ya ya kamata na yi transferring ɗin skill ɗin da nake da shi, abin da na sani a ɓangaren engineering wanda na ga yana ya karɓi a duniya ko yake ci yanzu a duniya, yaya zan yi na kawo shi grassroots, ya zamanto yara ma, har yara ƙanana, da wanda ma ba sa jin turanci, da wanda suka kasa shiga makaranta, da wanda suka kasa cin lissafi da turanci samu admission zuwa jami'a, da wanda suka gama jami'ar suka kasa samun aikin yi, da wanda suka samu aikin yin amma aikin baya isa su samu kuɗin shiga, da wanda sun yi ritaya da sauran shekarunsu suna ganin har yanzu za su yi amfani da iliminsu da kwakwalwarsu, da akwai abin ma da za su iya contributing a cikin al'umma, amma an rufe ƙofar, an ce sun yi ritaya, ba su da abin da za su ƙara wata gudunmawa a cikin al'umma. Duk sai na tattara ta, sai na haɗa mata suna Engausa Global Tech Hub, Breaking Barriers and Bridging Gaps, karye duk wani shinge da ya hana amfanar ilimi mai amfani na zamani, da kuma cike gurbin ƙwarewa da ake da ita, da wacce ake buƙatar wata ƙwarewa da za ta cike gurbi domin a samar da ayyukan yi, domin a fahimci ilimi yadda ya dace, musamman ilimin kimiyya da fasaha. Kuma alhamdulillahi, sai Allah ya sa albarka a cikin wannan tafiya, kamar yadda muka fara ta kamar wasa-wasa zan ce, don mun fara da bai fi mutum bakwai ba ne a shekara 4 zuwa 5 da ta wuce. Amma alhamdulillah, yanzu mun yaye sama da matasa da yara da manya da tsofi da almajirai da PhD holders, mutum sama da mutum 6,000, alhamdulillah. Kuma a cikin wayannan wayanda muka yaye akwai almajirai daga tsangaya wanda su na fi buga misali da su, saboda za su iya zama reference point na al'umma. Cewa akwai almajiran da muka yaye, duk da su na fara ɗauko su ne tun wajen shekara 10 da ta wuce a nan Rijiyar Zaki. Ina yawan reference da su cewa almajirai ne na tsangaya, ga tsangayar su, ga shagona a kusa da layin su na layin Ɗoro 'yan kifi. Na ɗauko kamar mutum 10 a cikin tsangayar. Yanzu haka ga shagunan su guda biyar na gyaran waya da sa CCTV da sa sola, ga kuma tsangayinsu. Su tashi da karatun Qur'ani su je su shiga shagunansu, kuma sun ɗauki 'yan unguwa aiki. Alhamdulillah, su ne employers of labor. Idan haka muna da labarai wanda suke sun tabbata, ga su nan ƙarara a cikin al'umma, cewa al'ummar mu muna da baiwa matuƙa gaya wacce ta wuce yadda muke zato. Saboda zamana da 'yan China da zaman da ne a China ya tabbatar min da cewa lalle lalle al'ummar mu muna da baiwar da bamu sani ba. Kuma shi yasa na sha buga misali, kawai na ɗauko yaro akan titi, ko kuma in uba ya ce min ɗansa an ce daƙiƙi ne, in ce kawo min shi. Duk yawancin irin waɗannan su ne waɗanda suka kowa basira a cikin al'umma, amma saboda a wani tudu a wani gangare ba a samar da yanayin da za a yi amfani da basirarsu da baiwar da Allah ya musu ba. Yawancin su ma genius ne, abin da na fahimta. Su ne wanda suka fi kowa baiwa ta basira. Duk wani artificial intelligence da ake cewa, kwaikwayon natural intelligence ake yi, ƙoƙari ake, kamar yadda babanmu ya faɗa, Honorable Commissioner, shi artificial intelligence abin da ake yi, wani algorithm ne za a ɗauko Repetitive actions da ake na kamfanonuwa da wasu abubuwa, a sa wa kwamfuta ta goge akan wannan abun guda ɗaya, ba za ta iya gogewa akan abu miliyoyi da ɗan adam zai iya yi ba. Da haka babu yadda za a yi kwamfuta ta yi replacing ɗin humans a cikin ayyukan da ake. Amma ta yadda hanya ɗaya da za a iya replacing, idan ba mu farka mun koyar da 'ya'yanmu kamar yadda Deputy Provost ta faɗa, idan mu saka 'ya'yanmu a wannan ɓangaren koyon kimiyya da fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire da wannan emerging technologies ɗin da aka yi magana a kai, cewa an samar da wasu hanyoyi na ilimi, na koyon ma ilimin da aiki da shi, sabbin hanyoyi ne suka taso. Idan ba mu amfani da su ba, muna da matsaloli da yawa a harkar karatu. Zai zamanto ɗalibai suna amfani da artificial intelligence wajen su yi satar ansa ko wajen research. A ba researcher ya amfani da kwakwalwarsa da binciken da zai a cikin al'umma, ya zauna da one click zai gama research da zai kawo, a ce ya ci A. Amma wannan abin ba zai mana amfani ba sai in mun saita shi, ya zamanto a makarantunmu akwai plagiarism checker, wanda su ma a yanzu haka an yi AIs wanda suke gane cewa wannan research din AI ne ya yi shi, don haka sai ka koma ka sake research. Idan ba haka ba, za a yi ta yin research wanda kawai mutane suna neman certificate ne, zo su yi research ɗinsu, a ba su master's degree, a ba su first degree ko PhD, bayan ba su yi bincike ba akan abin da zai zama yana da tasiri al'umma. Misali, duk misalan da muke buga, ina yawan shiga gidajen rediyo da talabijin da intanet, ina faɗar irin wato ƙoƙarin da muke na fito da al'amura da yawa na wajen koyar da kimiyya da fasaha da ma aiwatar da ita. Amma har yau, I am sorry to say, babu wata institution ko wani department na education da ya zo ya ce ya zo ya bincika abin da muke yi ko a turo ɗalibi. I am sorry to say, akwai Skyline University, su kaɗai ne suka turo da ɗalibai wanda suka zo su gwada irin wannan research ɗin. Amma I'm sorry, duk public universities ba inda suka zo tambayar irin yaya ya kamata su shigo ko su kawo wani ɗalibi ya zo ya research akan abin nan da muke faɗa. Saboda faɗar da muke ba da baki muke faɗa ba, abubuwan gasu nan a aikace. Akwai yara mutsi mutsi, muna da ajin CAD Young, yara mutsi mutsi ne yanzu suke yin software da take calculating ɗin body mass index ɗin da aka yi yanzu a Akwai yaron da ɗan yana shekara 9, yanzu ɗan shekara 11 ne, yana shekara 9 ya yi programming, ya yi coding ɗin, ya samar da software da za ta maka calculation da aka yi na body mass index yanzu within seconds. Ai ba makarantar kuɗi suka yi ba, saboda ba a sa su ba ne a hanya ɗoɗar da za su koyi. Kullum suna kan wayarsu. Yaran mu har 'ya'yan talakawan, in fact har almajirai muna samu da suna da Android phone. Akan Android phone ɗin nan, matsalar da ake samu, ba a ɗora su an kai su makarantar koyar da za a saita kwakwalwarsu, a saita tunanin su su yi amfani da wani Android phone ɗin yadda ya dace ba, to sai su shiga su koyi ma ya za su shiga banki su yi sata. Amma da za a dawo a nutsu a saita yadda karatun yake har public schools mu, Allah ya saka wa mai girma kwamishina da alkhairi, ina ganin shi kaɗai ne a cikin shugabanninmu na gwamnati wanda suke yawan gayyata ta irin wani abubuwan sun tashi, cewa akwai fa yadda za a yi. Shi ma ya yarda cewa wannan abin da muke yi public school za su yi. Kuma ni har yanzu duk gayyatar da yake mun, yaya za a kai waɗannan dabarun na kimiyya da fasaha a kai su makarantun public school yadda 'ya'yan talakawa za su amfana, tunda ya gano almajirai ma suna amfana. Duk da cewa al'ummar mu har yanzu ban farka ba, da muka fahimci cewa mutanenmu ba su mai da hankali akan gano cewa yaranmu da suke kan titi da almajiran nan da suke tabara arziki ba ne. Cewa mu da muka gano haka Ingausa, sai muka buɗe Ingausa Skills Development Foundation. Amma har yanzu Ingausa Skills Development Foundation ɗin nan, ni kaɗai ne donor a ciki. Har yanzu ni kaɗai ne nake donating. Kuma donating ɗin da nake yi, ina yi ne don ya zamanto sadakatun jariya, sadakatun jariyatun, ya zamanto wacce zan samu lada a lahira mai gudana. Saboda na fahimci cewa idan ba a biyo wannan hanyar ta bayar da gudunmawa daga shugabanni da attajirai da manya-manyan kamfanonuwa da gwamnati ba, to almajiranci, musamman in muka ɗauki Kano as a sample, kullum ƙaruwa bara take, kullum ƙaruwa bara take. Wannan kuma hikimomin na kimiyya da fasaha su kaɗai ne, alhamdulillah, su kaɗai ne, ita kaɗai ce hanya ɗaya tilo da za ta iya maganin ƙaruwar bara idan an bi wannan hanyoyin da shugabanninmu yanzu suke ɗaukowa da kuma hanyoyin da wasu ƙananan ƙananan Masana'antu suke bi, an ƙara inganta su. To shine za mu bi hanyar da za mu samarwa da kanmu mafita. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin wannan taro. Allah ya ba mu ikon amfani da ilimin da muka ɗauka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.